Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin musulunci wanda yake zo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya TV. To algafarta malam, muna magana kuma lokacin tafiya hutu yayi, in za ku dora da wani abun, to in kuma za mu shiga tambaya to.
Yauwa. To daman waɗannan abubuwa ɗin akwai wanda bana mantawa, ina sallah ya tsaya yana kallo na.
Mm. Mm. Mhm.
Sai ke ce wai an ce yan shi'a wai suna sallah wai suna harba ƙafarsa, suna harbin jaki. Haba na ce to wani irin abu ne harbin jaki kuma?
Shi ne ya tsaya yake ganin ka za ka harba ɗin.
Na ce to kai yanzu ya kaga an yi sallah ɗin.
Mm. Mm.
To lalle irin waɗannan abubuwa ɗin da zaka ji ana ta ƙirƙiran maganganu, ko a ce ma ai su ba ma sa sallah.
Mm. Ana mm.
Mutum an gan shi fa yana sallah, kana kallon mutum yana sallah, wai a ce maka kuma baya sallah, kuma wai sai ka yadda, kuma alhalin ka gan shi yana sallah.
Kuma sai ka yadda. Subhanallah. Mm.
Kaga hisab annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kansa Allah ya gaya masa, kada ka kori waɗanda suke ambatar, wala tadridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay.
Mm. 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 Ghadati wal ashi. Mm. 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 Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda fa suka zo suna ambatar ubangijinsu safe da yamma, menene?
Mm. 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 Ah. Mm.
Suna roƙon ubangijinsu, suna ambatar ubangijinsu. Me ake so a ce? Waɗanda suka zo suka ce su musulmi ne,
Mm.
kada ka ce za ka kore su.
Mm.
Wala taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'minan tabtaguna arada alhayati dunya.
Mm. Lasta mu'mina. Mm. Mm.
Duk wanda za ka ji cewa mutum yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana ƙoƙarin ya kafirta shi, to ba yana kare addini ba ne, wani abu daban yake so ya kare.
Mm. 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 Yake kare ƙwarai da gaske.
Ba ƙur'ani ba ne, ba musulunci ba ne.
Mm.
Musulunci ya gaya wa annabi ya ce kada ka yi haka.
Mm.
Wace sunna kuma ake so a yi?
Mm. Gaskiya ne.
Wace sunna ce ake so a yi mai la ilaha illallah, mai sallah, ka kafirta shi?
Mm. Mm. Mm.
Wace sunna ake so a yi?
Mm. Saboda bambancin fahimta.
Saboda kawai ka fahimci wani abu daban inda mutum ya je ya riƙe ma bai kai matsayin ganye kima ba, kai ka riƙe tushe, wai kuma kai yake kafirtawa.
Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Mm.
To Allah ya shirye mu dai. Wannan dai ya kamata lalle bil munasaba mu fahimci cewa akwai abubuwa da yawa da suka haɗa mu addini ɗin nan.
Amin gabaki ɗaya. Mm. Mm. Mm.
Sallah ɗin nan ɗaya ce daga cikin huwiyya, ID na musulunci.
Mm. Mm. Mm.
To ya kamata mu ringa kiyaye alfarmar mutum musulmi.
Mm. Gaskiya ne.
Yauwa, wannan ya isa ya zama mana darasi ƙwarai da gaske.
Mm. Mm. To Allah ya shirye mu gabaki ɗaya kuma ya haɗe kan al'ummar musulmi.
Na'am. Amin.
To dangane da rabe-raben sallah malam, kashi nawa muke da ita sallah?
To ita sallah idan muka zo za mu ga cewa muna da sallah, wato ainihin sallah ta wajiba, muna da sallah ta mustahabbi.
Mm. Mm. Mm.
Ita sallah ɗin nan ta wajiba za mu ga abubuwa ne kamar guda biyar haka, yawwa, ko shida.
Mhm. Mm.
Abin da ya sa muka ce biyar ko shida, za mu yi bayanin ya aka yi muka ce biyar ko shida.
Mm. Biyar ko shida to.
Sallah ta wajibi, wannan kuma na san mutanenmu suna da buƙatar mu faɗi wannan magana.
Mm. Mhm.
Muna da as-salawatul yawmiyya, salloli da ake yin su na kullum guda biyar ɗin nan.
Mhm. Mm. Mhm.
Khams salawat.
Hamsu salawat to.
Mutanen da Hausa ma an ce khams salawat.
Hamsu salawat ba.
Khams salawat an fahimci waɗannan.
Mm. Mm.
To waɗannan salloli guda biyar wacce? Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha.
Mhm.
Wannan kullum ana yin su.
Mhm.
Kaga ɗaya kenan daga cikin salloli na wajibi.
Yanzu ɗaya kenan. Su yanzu wannan gabaki ɗaya an dunƙule su a ɗaya.
Waɗannan gaba ɗayansu sallah ɗaya kenan.
To na'am.
Saboda da yawa mutanen mun an ce sallah ta wajibi yana nufin ɗaya daga cikin waɗannan.
Aha.
Amma sallolin wajibi ba wannan ne kawai ba.
Mm. Mhm.
Ɗaya kenan.
Mm.
To bayan wannan akwai kuma bayani da muka yi na aikin hajji.
Mm.
Akwai sallar ɗawafi idan an je aikin hajji.
Mhm.
To ita wannan sallah, duk sanda mutum ya yi ɗawafi na aikin hajji, hajjin nan ko mustahabbi ne, in dai mutum ya yi hajji ai zai yi ɗawafi.
Mm. Na'am. Mm.
To in ya yi ɗawafin nan wajibi ne ya masa sallah.
Ɗawafi ƙwarai. Sallar ɗawafi.
To wannan sallar ɗawafi ɗin ita ma wajiba ce.
To. Na'am.
Kaga sallah kashi biyu kenan.
Mm.
Wajibi, sallah wajiba, sallar farilla kashi na biyu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai salatul ayat.
Mhm.
Wataƙila a wasu mazhabobin ba wajibi ba ne salatul ayat, amma a makarantar Ahlul Baiti Idan aka same salatul ayat shine lokacin da wata aya ta bayyana, ayan nan daga sama ne ko daga ƙasa.
Mm. To salatul ayat. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kamar ya me ake nufi da aya?
Mhm.
Shine guraren da ake girgizar ƙasa.
Mm.
In aka yi girgizar ƙasa, to wannan ya wajaba sai an yi sallah ta aya.
Na'am. Mhm.
Ko kuma misali wajejenmu da mu ba mu san girgizar ƙasa ba, amma mun san alkusuf da alkhusuf, wanda ake ce masa alkusufan, wato kisfewar rana da kuma kisfewar wata, wanda muke cewa wata ya yi rashin lafiya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Eh.
Wato me kisfewar rana? Idan rana irin ta ɗan akan sanar ma lokacin da za ta yi, ko dai ya zama na gaba ɗayanta ta yi duhu, an samu kama a ce an yi dare biyu kenan da mukan faɗa, ko kuma a wani ɓangare na jikinta ne ya yi.
Mm. Cewa eh. Mm. Eh, eh. Mhm.
To wannan ma in ya faru sai an yi sallah, wajiba ce sallah nan.
Mhm. Mhm.
Akwai yadda ake yin ta, in lokaci ya kai mu za mu faɗa insha Allahu ta'ala.
To. To Allah kai mu, na'am.
Sannan kuma akwai kaman shi rashin lafiyar wata da ake cewa shi ma khusuful qamar, yanan da ake cewa wata ya yi rashin lafiya, to ita ma idan wannan ya faru me za a yi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sallah ake.
Tama.
Wannan duk su ne ake ce musu salatul ayat. Ko kuma wata baƙar iska aka yi wacce ta tsorata mutane, irin a yi baƙar iska ɗin nan gari ya duhu, mutane har su tsorata, to wannan ma sallah ake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. To. Tama. Mhm.
Da dai abubuwa daban-daban irin waɗannan.
Mm. Mm.
To ita wannan salatul ayat ɗin mutanenmu sun saba in aka ce ai yau wata ya yi rashin lafiya da daddare, to za a kwana ana yawo ana zikiri.
Mm. Mm. Mm.
Na'am, zikiri yana da kyau, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Haka ne.
Ƙwarai kam zikiri yana da kyau, musamman ma tunda wala Allah su al'umma idan sun karɓa ne sun yarda ɗin, in abin ya faru sun ji ca sai sun fito su yi zikiri.
Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Mm.
Zikiri abu ne mai kyau.
Mm. Mm. A yi wa wata addu'a don ya samu lafiya.
Mu yauwa ba za mu ce ba har da aƙalla aya ce wacce ba mu sani ba, shin wannan abun azaba ce ko kuma menene, ko kuma laifuffukanmu ne.
Mm. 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 Ko laifuffukanmu ne. Mm. Mm.
Ka ga mu fito mu koma ga Allah ɗin nan wani abu ne.
Mm. Mm.
Amma abin da yake a makarantar Ahlul Baiti wazifa wajibi shine menene?
Mm. Mm.
Mai sallah.
Mm.
Akwai sallah tana nan, yin wancan zikirin ba zai hana sallan nan ba, ita ce ta wajibi, ita ce wajibi.
Mm. Mm. Ba zai hana ba. Mm. Mhm. Na'am.
Wancan kuma ba inda aka ce sai an fito an yi haka.
Mm. Mm.
Yauwa, saboda haka ba mu irin mutanen da ce to kuna bid'a ko a'a, ba haka muke son mu ce.
Mm. Bid'a ba ko haram ba, eh.
Zikiri ko a wani hali zikiri abu ne mai kyau, amma akwai abu, akwai yauwa.
Zikiri eh, haka ne. Abu ne mai kyau. Amma dai akwai abin da yake na wajibi ya rataya a wuyan mutum.
Ita kuma wannan sallar ta wajibi fa da muke faɗa, yadda ta zama wajibi kamar yadda azahar take wajibi, kamar yadda sallah khams salawat ɗin nan suke wajibai, ita ma in wannan aya ta samu to ita ma fa wajibi ce.
Mm. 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 Mhm.
To kaga a nan
Saboda haka muna da sallah biyu kenan yanzu.
yawa ta uku kenan yanzu.
Mm. To ta ɗawafi eh, na'am eh.
Mun faɗi ta ɗawafi, mun faɗi khams salawat, mun faɗi ta ɗawafi, kuma ga salatul aya.
Ga wannan uku kenan. Mm.
Yawwa, ɗayan ma mun ga ta huɗu, ita ma mun faɗe ta a baya.
Mm. Mhm.
Ita ce menene? Ita ce sallar da ake yi wa mamaci.
Mhm.
Idan mutum ya mutu a yi masa sallah, to ita ma wannan sallar wajiba ce.
Mm. Mm. Mhm. To wajibi a kan wa?
Wajibi mun faɗe shi a lokacin da muna magana akan sallar mamaci, muka ce fardu kifaya ne, wajib ne kifa'i.
Mm. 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 Mhm.
Tun farko akan duk musulmai wajibi ne idan musulmi ya mutu a yi masa sallah.
Mm. Mm. Mhm.
Ɗaya ke na farko kenan.
Mhm.
Amma ita wannan sallah ɗin, wanda yake da haƙƙin ya ba da ikon ya ce ga wanda zai sallah ɗin nan shine waliyi na mamaci.
Mm. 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 Mhm.
Yauwa, don haka idan da musulmi za su ƙyale mutum gaba ɗaya ba a yi masa sallah ba, to duk sun yi laifi a wajen Allah an aka ƙi masa.
Mm. Mhm. Na'am. In aka ƙi masa gaba ɗaya. Mhm.
Amma kuma ba dole ne sai kowa ya zo an masa sallah ba.
Mm.
In aka samu wanda zai zo ya masa sallah, limami muke magana ta farko wajen ba da izini ɗin, ba kuma sauran wanda za su zo su bi sallah a ce kowa sai wali ya ce to kai wane kai na yadda kai sallah na
Mhm. Yauwa to ba sauran wanda eh. Mm. Mm. Na yadda eh. Limami kawai shine ah,
limamin wanda zai ja aiwal mamaci sallah shine wannan waliyi na mamaci yake da haƙƙi ya ce to wane shine zai wa wane sallah.
sallah, na'am. Mm. Mhm.
Musamman ma idan ya yi wasiya shi mamacin ya ce in na mutu wane ya min sallah, to babu mai haƙƙin ya ce zai canza ga wanda zai masa sallah.
Mhm. Masha Allah.
Yawwa, To ka sa kun da ake rigima da su zai ce to su yanzu su aƙida su kaza.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Tunda wane ya mutu ba shi kaɗai ne ɗan mamacin nan ba, ko ba haka ba ne?
Mm. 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 Haka ne.
Sai ce dole shi sai an wa wannan mamacin sallah da a bisa aƙidarsa.
Eh, mm. Fahimtar su, eh.
Wataƙila 'ya'yansa mutum 10 ne, shi kaɗai ya danna haƙƙin sauran, ya ce shi ga yanda za a yi.
Mm. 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 Ƙwarai.
To irin wannan sallah kenan da ake wa mamaci, shi ta ma mun yi bayanin ta mufassala baya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Wannan ta nawa kenan?
Mm. Za ta zama ta huɗu kenan.
Kaga sallah ta huɗu kenan.
Mhm.
To sai ta biyar, wacce ita ce ta ƙarshe ba ta ƙarshe ba.
Mm. Mhm.
Ta biyar ɗin nan ita ce salatul qada'i anil ab wal um alwajiba alal ibn al akbar.
Mm. Mhm. Mhm.
Wato idan mutumin da ya zamanto cewa ana bin sa sallah bai sallah ba, ana bin sa sallah, ko wata rashin lafiya ya bai iya yin sallah ba,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
ko kuma hakan nan ne ya zamanto cewa isyanan sai bai yi salloli ba, sai kuma daga baya misali bai samu ya rama su waɗannan sallolin ba, suna nan a kansa.
Mm. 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 Mhm. Suna nan a kan shi. Mm.
To idan ya mutu ɗansa, babban ɗansa namiji, ɗa namiji, zai rama masa wannan sallah ɗin.
Mm. Mm. Mhm.
Babban ɗansa namiji wajibi ne a kansa ya rama wa babansa sallolin nan, amma ba wajibi ne sai ya yi da kansa ba.
Namiji. Mm. Mhm. Mhm.
Don haka mun taɓa yin wannan bayanin, ina jin a kanmu da ya sha watan Ramadan dangane da azumi, shi ma mun faɗi wannan cewa shi rama sallah ɗin nan da za a yi wa mahaifi ko mahaifiya, ita ma mahaifiya ta shiga ciki.
Mm. Mm. Azumi to. Na'am. Mm. Mahaifi. Mm. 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 Mm.
Mutum babarsa ko babansa ana bin su salloli da ba su ba suka mutu kuma, to wajibi ne akan babban ɗa namiji ya rama musu.
Mm. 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 Mhm.
Ya rama musu ɗin nan ba lalle ne da jikinsa ya yi ba, a'a, zai iya ba da hadiyya, kuɗi ga wasu waɗanda suka san yadda ake sallah ɗin yadda ya kamata, sai su rama wa wannan mahaifin nasa ko mahaifiyar tasa sallah.
Mm. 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 Ita wannan salloli da ya mutu bai rama su ba, ana bin shi su.
Waɗannan salloli yauwa ana bin sa su.
Mm. To idan na'am, idan kuma ɗan kun ce babban ɗa namiji, idan kuma ba namiji ne ba fa?
Wannan na yauwa shine namiji ake magana.
To.
Wato misali da za mu ɗauka ya ɗan farko mace ce, na biyu ma mace ce, sai na biyar misali namiji.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
To a yanzu shine namiji, shine babban namiji.
Shi ne matsayin babba namiji. Eh.
To don haka a kansa take.
Ah, saboda haka su wannan bata wajaba a kansu ba mata wannan.
Yauwa su waɗannan ba ta waje ba a kansu ba.
Aha.
Amma idan misali ya zama na ba shi da ɗa namiji, su kuma sun san ana bin babansu ko babarsu sallah, to ai kaga su da ya tarbiyyance su, ya yi musu hidima, su ma musahabbi ne ita ma wannan sallah ɗin su biya a yi masa.
Mm. Sallah, eh. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ya ba su komi rayuwar shi. Mm. Mm.
Illa iyaka shi abin da za a karɓa a bayar ɗin nan ba da unwa sallah ba a isa a sai sallah ba.
Mm. Mm. Ba a sayan sallah.
Aljanna ce.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda ya isa ya sai aljanna da kuɗi?
Ina, ina.
Babu.
Mm.
Amma ana tasamuhan, ana dai ce mata sallah ta ijara, amma ana ba da kuɗin nan da unwanin cewa kai an baka hadiya, kai ma kai wa mamacin nan sallah.
Mm. Eh. Ibada ta ijara, eh. Mm. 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 Sallah. Mm.
Haka ake yin wannan.
Mm. Saboda ya kuɓuta daga abubuwan da ake bin shi a wurin Allah ta'ala.
Yauwa, saboda ya kuɓuta da wannan abubuwa ɗin.
Mm.
Da haka za ka ga duk inda mabiya Ahlul Baiti suke akwai wannan abin nan ɗin.
Mhm. Mm. Mm. Salatul ijara.
Za ka ga cewa wasu ma hakan nan sai ka ga saboda an taso lokacin da aka taso aka balaga da yawa, tunda mutanen mu ba su fiye damuwa da lissafin shekarun yaushe mutum ya balaga ba, yaushe mutum ya yi shekaru ma da balaga, amma yana ta abu sharholiyarsa, yana ta wasu abubuwa, sai daga baya kuma watakila ya samu nutsuwa.
Mm. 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 Ya balaga ƙwarai. Ƙila ya yi shekara bai san ya balaga. Mm. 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 Ya samu nutsuwa. Mm.
To an san to wasu tunanin cewa lallai rayuwar dama akwai haka, to sai su biya a ce to a biya wa mahaifinsa, a yi wa mahaifinsa sallar shekara kaza, a biya kuɗi.
Mm. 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 Wadda yake tunanin wala Allah ya yi wannan shekarun bai yi wannan sallah ba.
Yauwa, amma da nufin cewa an yi masa wannan sallolin ya zama mafi zimma, li ibra'i mafi zimma, bara'a li bara'ati zimma.
Mm. Mm. Mhm. Bara'atu zimma to.
Yauwa, saboda ba tare musamman akwai shakku akan cewa mutum baka san ana bin ka sallah ba ko ba a bin ka, ka zo ka yi sallah, to wace sallah kai?
Mm. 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 Karama. Mm. Mm.
To irin wannan, amma ana ba da wannan.
Mm.
To kaga idan aka yi wannan an samu tattalin arziki.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi wancan da ya iya sallah ɗin watakila ba ɗan wani abu a aljihunsa, sai aka ba shi.
Mm. Mm. Sai ya karɓa yayi.
Shi kuma wancan mamaci ɗin da aka yi masa sallah, shi kuma menene?
Mm. Mm. Ya samu sauƙi shi kuma.
Ya samu sauƙi, ya samu lada, ya samu alherin abin.
Mm. Mm. Mm.
Shi ma wannan ya samu wani abu da zai yi ya ci da kansa da sauran ainihin yauwa.
Mm. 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 Wanda yake da alaƙa da shi.
Don haka za ka ga a duniya ta makarantar Ahlul Baiti sai ka ga manyan malamai da dama su ba sa karɓa duk wasu abu, su za ka ga sun taƙaita.
Mm. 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 Mm.
Hatta khumusi da ake ba su da sauransu da waye, za ga suna sarrafar da shi ne a gurin da ainihin aka ce a sarrafar.
Mm. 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 Aka ce a sarrafa shi.
Amma su in suka karɓi wannan sallar suka shi kenan
Mm. Mm. Ita da ita suke riƙe kansu.
da ita suke. Akwai bawan Allah ma da har labirari ya gina, ya gina da ai yanzu tana daga cikin labirarin da take muhimmiya a duniya.
Wa- Mm. Da waɗannan kuɗin. Mm.
Littattafai waɗanda ba za ka taɓa samu ba za ka same su a wurin, duk da albarkacin irin wannan.
Mm. Sai ana. Masha Allah. Allah.
To ala ayi halin, wannan wata thakafa ce da addini ya kawo mana ta hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya iso mana ta hanyar Ahlul Baiti.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Salamullahi alaihi.
Saboda haka in ma da akwai wannan hukuncin a wasu mazhabobin, amma makarantar Ahlul Baiti wannan hukunci ne tabbatacce, wajibi ne akan ɗa namiji na farko kenan, ko ba haka babban ɗa namiji, ya zamanto cewa idan mahaifinsa ya mutu
Mm. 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 Ya rama masa sallar da ake binsa.
ana bin sa sallah, ko mahaifiyarsa ta mutu ana bin ta sallah, har da azumi,
Mm. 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 Da azumi ƙwarai.
to ya rama musu.
Mhm.
Ramuwan nan ba sai da kansa ba, zai iya biyan, zai iya ba da kuɗi a yi musu sallah nan, kuma in zai iya yi da kansa.
Mm. Mm. Kuma zai iya yi da kanshi. Mm. Mm.
In kuma wani daga baya zo ya ce to ni zan zo in masa taqarruban ilallah, qurbatan ilallah, tabarru'an, sai ba matsala.
Kyauta. Mm. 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 Shi kenan. Ko da ma ba ɗan shi ba ne ba.
Ko ma ba ɗansa ba ne, ƙofa a buɗe take, kowa zai iya zuwa ya ce to shi zai yi wannan sallar bisa son ra'ayin kansa don ƙaunarsa ga ainihin mamaci.
Ko aboki ko ɗan gidan ɗan uwa da sauransu. Mm. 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 Mhm. To da kyau.
To wannan ta biyar kenan.
Mm.
To wannan ne asalin salloli na wajibi.
Mhm.
To amma akwai sallar da takan zama wajibi, amma mutum shi yake sabbaba wa kansa ta zama wajibi.
Mhm. Ta zama wajibi. To.
Waɗancan an sa masa ne suka zama wajibi a kai, wannan kuma shi ne zai iya sa ta ta zama wajibi a kansa idan ya yi bakance ko ya yi rantsuwa ko kuma ya yi alkawari.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. To.
Wannan abin da ake ce masa al'ahd da al-yamin da an-nadhir, waɗannan abubuwa ɗin akwai hukuncinsu yana nan zuwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Nadhir dai mun sha faɗansa a nan waje cewa mutum ya bakance, bakance shi ne misali yana daga hanya ta addu'a.
Mhm. Mm.
Bakance yana daga salo na yin addu'a da Allah yakan saurin biya wa mutum buƙata.
Mm. Mhm. Buƙatan shi, na'am.
Kuma yana da kyau saboda shi ma yana da wani abu a cikinsa, ya ƙunshi al'amura daban-daban, daga ciki akwai tattalin arziki a ciki.
Mm. Mhm. Na'am.
Misali mutum ya zai wani harkar kasuwanci, ce ya Ubangiji idan ka bani nasara a harkar kasuwancin nan to zan ciyar da marayu kaza.
Mm. Mhm. Masala.
Misali yayin da ya samu wannan abin da yake so,
Mm. Mm.
to wajibi ne a gare shi ya ciyar da marayun nan.
Ya ciyar da alkawarin da ya yi, nazar ɗin da ya yi.
Ɗalibi ne ɗan makaranta, ya Ubangiji idan har ka taimaka min na ci jaraba wannan, zan yi sallah raka'a 4.
Mm. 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 Mm.
To wannan in dai ya ci jaraba nan sallah raka'a 4 wajiba ce a kansa kamar yadda azahar ta wajaba a kansa.
Mm. Mhm.
To wannan salo ne na yin addu'a kuma ana samun ijaba, kamar sirri ne na yin addu'a.
Mm. Mm. Mhm.
Yana daga cikin hanyoyin da ake bi a samu biyan buƙata a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm.
Wato kaman ka ƙulla wani aqd, mu'amala kai tsakaninka da Ubangiji.
Mm. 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 In ya biya maka buƙatar ka kaza, za ka yi kaza kai kuma.
Yauwa ka ce ya Ubangiji idan ka bani nasara na yi aiki na samu nasara a abu kaza, to zan biya mutane kaza, in ba su kuɗi, in ba su hadiyyar kuɗi su yi salatin annabi sau miliyan kaza.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Wannan idan aka samu wannan biyan buƙata ɗin, to wannan ya zama wajibi.
Wannan abin ya zama wajibi.
To haka ita wannan sallah take.
Mhm.
Akwai wannan nazir kenan.
Mm.
Akwai ahad shi kuma.
Mm.
Ahad kawai mutum zai yi alkawari ne tsakaninsa da Allah, ya yi alkawarin zai yi ibada kaza.
Mm. Mhm.
Waccan kamar ya yi musanya kenan, ya ba Allah shi ma ya bayar.
Mm. Mm. Yawa a ba shi wani abu shi ma yayi wani abu. To nan kuma kawai zai yi ne kawai.
Yau wannan. To akwai kuma yamin na rantsuwa, shine za mu zo mu faɗe su yadda ake yin su insha Allah, ba sai an wannan ba, mufassal su ma babi ne mai zaman kansa kowanne a cikin fiƙihu yadda ake yin su.
Mm. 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 To. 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 Mm. Mai zaman kanshi. Mhm.
Kuma wannan yamin ɗin da za mu faɗa shine yamin ɗin da idan mutum ya saɓa shi ake yin kafara, a yi azumin kwana 3 ko kuma a ciyar da miskinai guda 10.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Wannan shine yamin ɗin, ba yamin rantsuwa ta yau da kullum. Misali idan rantsuwa yau da kullum mu ce ah wallahi kaza ba haka ba ne, wallahi kaza haka ne, wannan ba ita ce wannan yamin ɗin da ake faɗa ba, ake mata kafara ba.
Mm. Ta mm. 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 Kafara ba. Mhm.
Ba ita ce yamin ɗin da ake mata kafara ba.
Mm. Mhm.
Na'am, waccan idan mutum ya yi rantsuwa bisa menene, bisa ƙarya, kaga ya aikata mummunan zunubi.
Mm. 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 Mhm.
Ga ƙaryar da ya yi, ga kuma menene, ga kuma rantsuwa da ya yi.
Mm. Ga rantsuwa. Mm. Duka laifi.
Ita rantsuwa ba a son ka yi ta koda kana da gaskiya.
Mhm.
To ba irin wannan rantsuwar ta yau
Mm.
da gobe ba ake.
Mm. Mm. Mm.
La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, ita ce irin wannan rantsuwar.
Mhm. Mhm.
Yau da gobe muna fa wallahi kaza, a ba haka ba.
Mm.
Amma fa haramun ne in mutum ya rantse kan ƙarya, laifi tudu tudu.
Eh, kan ƙarya ba. Mm.
Amma irin rantsuwar da ake wa kafara shine irin wacce za mu faɗe ta nan gaba, wacce ake ce mata al-yamin, wacce idan mutum ya yi hanthul yamin to akwai kafaratu hanthul yamin.
Mm. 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 To, na'am, to.
Yawwa. To a taƙaice idan mutum kaga mun jero salloli na wajibai guda 5 na asali da kuma cikon guda 1 waɗanda mutum yake iya
Mm. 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 Mhm. Mm. Ya mai da ita wajibi a kan shi.
ya sabbaba wa kansa ta zama wajibi.
Mhm.
Na'am.
To da kyau. To gafarta malam, kowane abu yana da muƙaddima.
Na'am.
Ita muƙaddimar sallah ya take?
Yau
Za mu so mu ji a mana bayani ya mutum zai hayya a kan shi wajen yin sallah, ya shirya kan shi.
to kafin mu amsa wannan tambayar akwai abin da ba mu kammala ba.
Mm. To, na'am.
Da muka faɗi cewa sallan nan akwai ta wajibi, akwai kuma ta mustahabbi, wacce ta mustahabbi ɗin nan ake ce mata nafila.
Mhm. Mm. Ta mustahabbi, eh.
To a makarantar Ahlul Baiti, Allah ya datar da mu gaba ɗaya, ana so mutum a kullum ya sallah raka'a 50.
Mm. Amin. Mm. Mm. Mhm.
Wannan raka'a 50 ɗin idan ya haɗa da azahar ɗin da asuba ɗin da ya azahar, la'asar, magariba, isha da kuma sauran nafilfilin da za a faɗa, in aka haɗe su su ba da adadin raka'a 51.
Mm. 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 51. Mm. Na'am.
51 ake so mutum ya yi su.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Misali ana so kafin ya yi sallah azahar, lokacin da aka yi lokacin sallah azahar ya yi, kafin ya yi sallah azahar ana son ya nafila raka'a 8.
Mm. Mm. Mhm.
Kafin ya sallar la'asar ya nafila raka'a 8. In aka haɗa nawa kenan?
Mhm.
Kaga raka'a 16.
16 kenan. Mhm.
Sannan bayan ya yi sallar magariba ya raka'a 4.
Mm.
In aka haɗa kaga menene?
Mhm. Mm. Ta ba da 20 kenan.
Kaga raka'a 20 kenan.
Mm.
Yauwa. Sannan kuma bayan ya yi sallar isha sai ya raka'a guda 2 a zaune.
Mm. Mhm.
Wannan raka'a guda 2 a zaune ɗin ita a matsayin raka'a ɗaya take.
Mm. Ɗaya. Mhm.
Salatul gufaila ake ce mata.
Mhm. Mm. Gufaila ko wutaira.
Yawwa, watira, afuwan, salatul watira ake ce mata.
Mm. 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 Eh, na'am.
Gufaila ita ce wacce ake yin ta raka'a 2, ba ta cikin waɗannan lissafin.
Wutaira ne. Eh, eh, wani lissafin, na'am.
Ba ta cikin wannan lissafin.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ita ma an so mutum ɗin zai iya haɗa ta ya lissafa salatul gufaila.
Mm. Mm. Mhm.
Ita wannan salatul watira ake ce mata bayan sallar isha.
To. Mm. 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 Na'am.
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 To raka'a ɗaya kenan.
Mm.
Kaga can yayi 20 ga guda ɗaya, kaga 21 kenan.
Mm. Mm. Mhm.
Sannan kuma ga shi bayan da daddare ana son ya sallah tahajjud kenan, sallar dare.
Mhm. Mhm.
Sallar dare ɗin na raka'a 8 da shafa'i da wuturi raka'a 3, kaga raka'a 11.
Mm. Uku. 11, na'am. Mm.
Yauwa, kaga idan aka haɗa da wancan 21 ga raka'a 11 ya zama mana kenan ya zama 32.
Mm. Da ɗaya. Mm. Mm. Ya zamanto kenan 32, na'am.
Ga kuma wannan raka'atul fijr
Mhm.
Guda biyu.
Waɗanda zai guda biyu, kaga ya zama 34, sai kuma waɗancan salloli na farilla guda biyar ɗin na wajibi, idan ya lissafa su zai ba shi raka'a 51.
Mm. Da huɗu. Na wajibi. Mm. Mm. Mhm. Waɗancan su raka'a 17.
Yauwa, to yauwa sai ya zama yauwa 17 ga 34, kaga zai ba mu 51.
Mm. Sai a haɗa su da wannan 34. Mm. Mm.
To waɗannan su ne na filfili da ake so mutum ya haɗa da su da sallah ta farilla a kullum, sai ya zamanto ya yi sallah raka'a 50.
Mhm. Mhm. Na'am.
Kuma lalle mutum zai ji kamar da wahala, amma mutum daga ya yi ɗaya biyu sai kaga kuma ya saba, kuma in ya saba in bai yi ba zai ji ba zai taɓa jin daɗi ba.
Mhm. Mm. Sai ya saba. Mm. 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 Na'am.
Zai zama sallar ta zama masa jiki, in bai ba ma baya jin daɗi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To Allah dai ya datar da mu. A taƙaice kenan akwai nafilfili kala kala da yawa, wani a ce in rana kaza ta faru, wasu a ce kaza, amma a taƙaice waɗannan su ne nafilfili da ake so mutum ya yi su a kullum.
Amin, amin. Mm. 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 Eh. Eh. Mm. Na'am. To da kyau malam.
Na'am.
To sai tambayar mu kuma batun shi ita muƙaddimar sallah ɗin.
Yauwa. To ita sallah kamar yadda muka sani, sallah kowane aiki yana da ainihin wato.
Mm. Mm. Eh, to afuwan kafin ita wannan tambaya ɗin, yanzu mutum ba zai yi wata banda waɗannan nafilfili ɗin da aka faɗa, mutum ba zai yi nafila ba?
A'a, ƙofar nafila a buɗe take, kai iyayenka daga raka'a ɗaya zuwa 1000 zuwa abin da ya sama da haka.
Aha. Aha. Mm. Mm. Aha.
Amma waɗannan istihbabun su khas ne, musamman suke, mustahabbai ne na musamman wacce ake so kullum mutum ya yi su.
Mm. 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 Mhm. To da kyau. Mm. To da kyau.
Amma ita suna filfili ba su da adadi.
Ha. To da kyau. To yan kafin mu ci gaba da ita tambaya ta gaba ɗin, za mu ɗan je mu huta kaɗan sai mu da.
To masha Allah.
To masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan mu huta tare da ku kenan insha Allah, sai kuma mu dawo mu ci gaba da shi wannan program ɗin.